Yi ma talakawan muminai izgilanci, kuma har yanzu haka zaka ga ana yi, haka za ga ana yi. Na taɓa ganin wani taro da ake, wani bawan Allah, wallahi malam mahaddacin Qur'ani ne, ba sani ba, bai da wadata, yana da cikin kaya waɗanda suke ba irin na alfarma irinsu ba. Taro ake yi, kuma wanda suke wurin taron, abin da ake yi, wallahi da sun ba shi dama sai ya zo musu da ilimin da su ba su da ilimin. Ina gani ina ta ciki, yana zuwa sai aka ce, "Malam, ba irin ku ake nema ba, ka yi gaba." Suka kore shi. Na ce, kayya, da sun san alkhairin da wannan bawan ke tare da shi, wallahi a high table za su aje shi. Kuma aka dinga shirme a wurin, wanda shi wanda suka kora ko a duniyan ya fi su sanin abin da suke a wurin, amma sai suka walakanta shi saboda talaka ne, suka kore shi saboda ba shi da kumban susa. Ra'aitun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun. Idan kana da azurfa, kowa sai ya zo wurinka saboda kana da abun badawa. Wa man la indahu zahabun, wanda ko bai da azurfa da zinariya da gwalagwalai, fa anhu nasu qad zahabu, duk sai mutane su watse su bar shi. Wannan ɗabi'an mutane ne, ba wai a Najeriya kaɗai ba, amma ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Me yasa muka ce ba ta da kyau? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da mushrikai sun nemi su zo su tattauna da shi, ya yi musu bayanin musulunci, kila za su karɓa, haka suka ce, amma da sharaɗi kada wani talaka wanda ba basarake bai zo inda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa musu, saboda ya san idan suka musulunta talakawan shi za su huta, saboda wasunsu suna da mulki, wasunsu suna da dukiya, wanda talakawa za su amfana da alfarman mulkin su ko kuma dukiyarsu in sun ba da zakka ko sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to su zo a tattauna, saboda yana ji a ransa in yi musu bayani za su amsa. Yana zuwa aka keɓe ana cikin tattaunawa, sai ga Abdullahi ibn Ummu Maktum, kamar da al-Imam Ibn Kathir ya kawo a farkon surar ta Abasa. Yana zuwa, shi bai sa an yi sharaɗi ba. Na biyu kuma baya gani, dan da yana gani zai gane wannan da gani meeting ake yi, ba a bukatan ya zo a wurin. Yana tunkarowa, dan sun ce idan talaka ya zo to za su tashi taron, ba za su tattauna ba. Sai gashi ya zo yana, "Ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah." Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai na wahayi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi sai ya gimtsa fuska, sai ya juya kai ya ba da baya. Me yake nufi? Ku gane ba da izini na ya zo ba, kada wannan abin da ya sa ku ce ba za a tattauna ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin su musulunta, saboda in sun musulunta ci gaban al'ummansa ne, ba dan shi karan kansa ba, shi ya riga ya haye. Inna fatahna laka fathan mubina, ta gama da matsalan komai. To tare da wannan kawai wallahi sai ga mala'ika Jibril daga sama, Allah ya aiko shi. Nan take Allah ta'ala ya ce, abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Abasa, ya gintsa fuska, wa tawalla, ya ba da baya. A waye wannan aikin? An ja'ahu al'a'ma, saboda makaho ya zo mishi. Asalin ayan da cewa za ta yi abasta wa tawallaita an ja'aka al'a'ma, yanzu mu aiko ka da addini ka gimtsa fuska ka ba da baya don makaho ya zo maka. To amma Allah bai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai yake ba da shi second person singular. Abasa, wani ne can ya gintsa fuska. Kaga akwai girmamawa da tausasawa a ciki. An ja abasa, ya gintsa fuska, wata walla, ya ba da baya. Kaga tun anan ya fara jin anya ba ni bane. An ja ahul a'ama, saboda makaho ya zo mai. A to yanzu ya gane wa ma ke nufi kawai. Shi yasa sai a gaba Allah ce wa ma yudiri ka, bai ce wa ma yudirihi, sai ce ka, yanzu da kai nake magana. Wa ya sanar da kai Allah ya zakka, ko ya zo ne ya tsarkaka shi wannan makahon? Kun fahimci wannan magana? Me yasa Allah subhanahu wataala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan? Suka ce na farko girmamawa gare shi. Na biyu suka ce wallahi da ayan cewa ta yi ka gintsa fuska ka ba da baya dan makaho ya zo ma, suka ce zai iya samun heart attack, zuciyarsa ta buga ya faɗi ya mutu, saboda yadda yake tsananin tsoron Allah. Saboda an samu daga cikin tabi'ai waɗanda wani ya musa raɗa da ayan Ƙur'ani a kunni, kawai aka ga ya faɗi ya suma. Aka ce, "Me kai ma dan uwanka?" Ya ce, "Wallahi Qur'ani na karanta, ba wani abu bane." Aka ce ai shi tsoron Allah shi ba a tsorata shi da irin waɗannan ayoyin kai tsaye, sai an yi shimfiɗa da wasu ayoyin. To ballantana annabin Allah.
Jama'a, ina fata mun fahimta. To wannan da Allah ta'ala ce wa ma yudrika, wa ya sanar da kai waɗancan masu izgilancin da Allah ce zuyyina alladhina wa yaskharuna min alladhina amanu, wanda suke izgilanci ga masu imani, Allah ta'ala sai ya ce amma man istaghna fa wa ma alayka Allah yazakka. Su waɗannan da kake ta ganin sun musulunta za a samu, ina ruwanka in ba su shiri ba? Ƙyale suka ga yadda zan mai da al'amarinsu, kai kuma za ka ga yadda zan taimake ka a musuluncin nan. To Allah ta'ala ya yi wannan har aka waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin girmama Abdullah ibn Ummu Maktum. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi fiye da kake tsammani. Yana daga cikin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kaunan su ciki da bai, Abdullah ibn Ummu Maktum. Har yake cewa idan kuka ji Bilal ya kira sallah, kuna za ku yi azumi, ku ci gaba da cin abinci, amma idan Abdullahi ibn Ummu Maktum ne ya kira sallah, to ku daina, dan shi yana kira ne bayan fitowar alfijir. Kaga wannan daraja ce. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka samu saɓani tsakanin mace da namiji, yana sulhu, wata ko te yaji ko kaza, sai ce ta je gidan Abdullahi ibn Ummu Maktum ta zauna har sai ya gama daidaita tsakaninta da mijinta. Kaga amintacce ne shi. Sannan baya ga wannan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Abdullahi ibn Ummu Maktum ya zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ce mara balale, madalla da wanda Ƙur'ani ya ɗan zarge ni saboda shi, zo ka zauna a bisa shimfiɗan annabin Allah. To duk ka kyala wannan ka gama, wallahi mutuwar shahada yi. Ko da zai bar duniya sai da ya gaya ma duniya shi fa namiji ne ba malalaci ba ne. Zamanin sai na Umar ya rasu, yaƙi aka tafi, kawai sai gashi ya ɗaura siddin doki, ya zaro takobi, kuma baya gani, amma ba makaho ba ne. Ka san makanta daban, rashin gani daban. Eh, makaho shine wanda ba addini a tare da shi, amma wanda ke da addini ko idanuwa ba su gani bai yi asara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce yana jin kunyan kiyama ta tsaya, wani mutum ya zo gashi bai gani a duniya, sannan su haɗu da Allah ran alkiyama. Allah ya ce ina jin kunyan mu haɗu da shi ba tare da na gafarta mai zunuban shi ba. To kaga duk wanda ya samu kanshi a jarabawar rashin gani, yayi haƙuri ya maida al'amarin shi ga Allah. Ga albishir daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Ummu Maktum, Sayyidina Umar ya ce da shi, a'a, ina zuwa? Ya ce jihadi. Ya ce jihadi? Eh. Ya ce baka karanta Qur'ani ba? Allah ya ce me Allah ya ce? Ya ce Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, makaho bai da laifi, mara gani bai da laifi, an yafe mishi, ba sai jihadi ba. Ya koma ya tsai da sallah, ya ta azumin nafila, yana tasbihi, zai je aljanna, amma Allah ya yafe mishi. Sai ce kai kai kai, ni ban cikin wanda Allah ya yafe musu. Sai ce kamar yaya? Ya ce ni ma ina da aya. Ya ce ina take? Ce Allah ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra uli darari wal mujahidina fi sabilillah faddala Allahu al mujahidina ala al qa'idina daraja. Ya ce tunda Allah ya ce masu jihadi suna daraja, ce shi na ɗauka. Sai na Umar ya ce ba ni da yanda na iya da kai, Allah ya ba da sa'a, taho mu tafi. Ana zuwa filin yaƙi, ya ce ya ku bayin Allah, ina da wasiya guda ɗaya. Aka ce me wasiyan? Ya ce ku ba da kibiya, ku aje min takobi a jikina, amma kar ku zo kusa da ni. Aka ce me yasa? Ya ce duk motsi duka da harbi zan yi kawai, ba ruwana. Ya ce duk motsi, don haka ku yi kawai ku matsa, ku je ku yi ta yi. To wallahi ko ka san sai da ya kashe mutane kusan 70 da wani abu kafin ya shahada, 70 da wani abu kafin ya bar duniya, Abdullahi ibn Ummu Maktum. Shi yasa an ka ji sahabin annabin Allah ka jinjina mishi. Allah ta'ala ka ba mu ikon koyi da su. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya kawo na yadda masu asalin a kafirci suke yin izgilanci ga waɗanda suke imani da Allah subhanahu wa ta'ala su daga cikin talakawansu da masu raunin hankali a cikinsu.